Hello, good morning everyone. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan abun nan, wannan tutorial ɗin akan yadda ake saka trend line professionally using your own phone. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi ƙoƙari mu shiga ciki. So kowa idan misali ya buɗe MetaTrader ɗin shi, ko either 4 ne ko MetaTrader 5. So za ka zo ka wurin chart ɗin nan, nan kenan, sai ka yi clicking. In ka yi clicking, shine zai nuna ma wannan space ɗin kenan, zai nuna ma wannan interface ɗin. So bayan ka yi haka, ga nan za ka ga price movement, za ka ga history na price. Waƴannan candlesticks ɗin suna nuna abin da ya faru na farashi, na farashin wato GBP USD kenan, abin da ya faru. Wannan kamar is like a history da farko ma kenan, ya kamata ku gane wannan. Then secondly, ana studying ɗin past ne domin a san menene ake tunanin zai iya faruwa, what is the highest probability na faruwar wani abu a nan gaba. Ina fatan an fahimta. So za mu shiga yanzu, za mu yi amfani da trend line ɗinmu domin mu san me yake faruwa, sannan kuma ya za mu ɓullo wa kasuwa maybe ranar Monday misali, using trend line strategy. Ya ake ɗora trend line da farko kenan. So za mu kwantar da wayanmu mu mayar ta landscape ta yadda za mu ga price ɗin nan ba yadda muke kallon shi a tsayen nan ba. Za mu yi amfani da landscape. So yanzu idan na karkata wayana, gashi nan ya koma landscape. Kun ga price ɗin ko? So nan za ka ga ka fi kallon price ɗin ainihin me yake yi da sauransu. Nan gashi nan mun gan shi yana hawa ne, yana hawa, yana hawa, yana hawa. As we are going kuma sai muka ga yana sauka, yana sauka, gashi nan. Gashi nan yana ta dropping, yana dropping, yana dropping. Gashi nan. To menene ya ake ɗora trend line professionally? Yanzu let's say wannan abun nan mun ga kasuwa tana hawa. Misali daga irin wajejen nan kenan. Sai muka ga kasuwa tana faruwa. Mu ƙaddara wayancan abu wannan nan wurin duk bai faru ba. A ce sai muka ga kasuwa tana hawa daga nan. Ta ya ake gane kasuwa ta fara hawa? Da zarar kasuwa ka ga market ta tashi sama daga da ta zo nan wurin, ta yi breaking ɗin wannan gurin kenan. Sai ta dawo, da ta dawo ba ta dawo daidai inda wannan, ba ta dawo daga, ba ta dawo daidai inda ta taso ba. Nan kenan. Gashi nan kuka duba za ku ga ba ta dawo daidai inda ta taso ɗin ba. Gashi nan, nan wurin. Sai ta ƙara komawa sama, ta yi breaking ɗin wannan gurin. Ba ta ƙara dawowa daidai inda ta tashi a karo na biyu ba. Sai ta dira a nan. Wannan shi yake nuna ma cewan kasuwa ta koma sama. Ina fata an fahimta. Wannan shi ne yake nuna tabbacin cewar kasuwa ta koma sama. To haka in ƙasa ne ma. Idan aka ga kasuwa ta yi breaking, misali da ta tashi Sai ta yi breaking na farko, sai ta dawo kasuwar. Da ta dawo sai ta ƙara, sai ta zo ta yi breaking ɗin wannan gurin, ta yi breaking ɗinsa, sai ta koma. Da ta koma sai ta ƙara zuwa ta yi breaking. To wannan shi yake nuna ma cewan kasuwa tana yin ƙasa. Yanzu gashi a nan ma haka ne abin da yake faruwa. Gashi nan ta yi breaking, ta yi breaking wannan gurin, gashi nan. So sai ta yi retesting, ba ta koma daidai inda ta faro ba. Ya kamata a ce ta faro ta taɓo hannun ne, amma ba ta zo ba. Sai ta ƙara komawa, sai ta yi breaking ɗin nan gurin, wannan gurin, wannan gurin kenan. To idan har ya kasance hakan ya faru, hakan yana nuna cewar kasuwa ta koma downtrend, ana downtrend market kenan. Wato ana distribution, ana redistribution kenan. Kasuwa tana ta redistribution, tana yin ƙasa, tana yin ƙasa, tana yin ƙasa. Yanzu gashi nan breaking ɗin take yi, tana ƙara ƙasa da sauransu. A 4 hour ma kenan, a babban time frame kenan. To menene validity na trend line? Duk abin da nake so ku fahimta shine dangane da price. The higher time frame you go, the more reality you see. Yanayin tafiyanka babban time frame, idan ka tafi babban time frame ka yi analyzing kasuwa, to ka kalli ainihin zahirin abin da yake faruwa. Wannan shine secret ɗin. In ka tafi ƙaramin time frame, ba zai baka actual abin da yake faruwa akan kasuwa ba. Shi yasa in ka zo analysis sai ka je babban time frame. Babban time frame ya fara daga 4 hour day 1, yauwa, 4 hour time frame, daily time frame, weekly time frame, monthly. To in kana so kai ka zama, in kai daily trader ne ko scalper, za ka na amfani da 4 hour da kuma daily time frame sometimes, da kuma abunan 1 hour da 30 minutes. Yauwa, so za ka iya looking for your entries a 15 minutes or 5 minutes, or even 1 minute for sniper entry kenan, for sniper entry. To wannan shine. So yanzu how can we identify our trend using trend line? Ya za a yi mu gane? Yanzu kasuwa tana yin sama, misali daga nan bara mu ɗauko trend line ɗinmu, za mu ɗora. In kasuwa tana yin sama, yanzu gashi nan za mu yi connecting ɗin points guda biyu ne. Wannan mu ƙaddara wa'in can wurin bai faru ba duka. Nan za mu yi connecting ɗin wannan point ɗin da kuma na gabansa. Kawai sai mu ɗora haka ba tare da mun san cewar ga abin da zai faru a nan gaba ba. Mu ƙaddara wannan bai faru ba. Mu ƙaddara wa'annan duk ba su faru ba nan gefen. Mu ƙaddara iya wa'annan wuraren ne suka faru. To abin da za mu sa a mind ɗinmu shine da zaran price ya zo shi ya taɓa next time, da zaran price ya zo shi ya taɓa trend line ɗin nan, da zarar bari mu koma nan, yauwa, mun yi connecting ɗin nan da kuma nan. Wannan gurin duk bai faru ba. So mu ƙaddara idan har price ya yo ƙasa ya dawo ya taɓa wannan trend line ɗin, zai tashi. Kasuwa za ta tashi. Akwai traders ɗin da suke jiran kasuwar in ta zo nan wurin za su ɗaga ta ta tashi. Wannan shine abin da yake faruwa. Idan har ta zo ta kuma ta yi respecting ta tashi, wannan shi yake nuna cewar trend line ɗinmu is valid. Kuma ta yi hakan, da ta zo ta nan ɗin sai ta tashi. Da ta ƙara dawowa ma still sai ta hira ta ɗan tashi, gashi nan kafin ta yi breaking to the downside, gashi nan.
Wannan shine yadda ake yi amfani da trend line, yadda ake ɗora shi. Za ku duba ƙarƙashin wicks, ainihin inda price ya je shi. Gashi nan. Ainihin inda price ya je shi ya koma, wa'annan wicks ɗin da sauransu su mutum zai yi catching, sai ya ɗora trend line ɗin ya shata ya gani. Haka in a downtrend ne ma. Yanzu in za mu je mu downtrend, gashi nan. Haka ake ɗorawa. Za mu yi connecting ɗin two places ne. Kafin na shata. Yanzu ga wannan dungun da wannan dungun. Su za mu sa wa trend line. Mu ƙaddara wancan bai faru ba. Ok, wannan dungun da kuma wannan dungun nake so na ce. To, bara mu yi amfani da trend line a nan wurin. Ban san me yasa yake guduwa ba. So, yauwa. Za mu ɗauki wannan dungun, muyi connecting ɗin shi da wannan dungun. So idan muka yi haka, next time idan price ya zo shi, muƙaddara zai yi respecting trend line ɗin ya koma. Sai ka jira confirmation na komawa, wanda duk a nan gaba zan nuna muku, ko idan mun yi Zoom meeting zan nuna muku. Yes. Yanzu ga nan swings har guda biyu ne aka yi catching a nan wurin. Ga nan na farko, ga na biyu. To next time idan har price ya zo shi, next time idan har price ya zo shi ya taɓa nan wurin, we expect the market to drop. Muna tunanin kasuwar za ta yi ƙasa, kuma gashi nan, which it did, gashi nan ta yi ƙasa. So wani babban time frame ne, ba ƙaramin catching ne wannan ba. Ka kama kasuwa daga irin wurin nan ta dawo ta yo nan da kai, ba ƙaramin kuɗi ba ne, ba ƙaramin profit ba ne ba a wurin nan. Because remember, we are dealing with H4, 4 hour time frame ne wannan. Ina fata an fahimta. Wannan dai shine da yadda ake ɗora trend line. Kuma still ana iya tafiya ƙaramin time frame a ɗan saka trend line wadda ba wai zai jima yana ɗorewa ba ne ba. Eh, ba zai jima ba, zai zama invalid, amma mutum zai iya amfani da shi wajen scalping. Yes. Ga nan wurin ma za mu iya saka trend line saboda market ɗin tana hawa nan kenan. Gashi nan. Ƙasa ƙasan nan za ku zo sai ku ɗan saka. Gashi nan. Nan ma still za mu iya saka trend line. Gashi nan ya zauna. So za mu iya tafiya irin 1 hour ma, gashi nan, domin mu ɗan yi catching ɗin wani movement. Idan muna so mu ɗan caccafki kasuwar haka na 'yan waƴansu lokuta, kawai za ka iya shiga 1 hour ɗin, sai ka zo ka saka trend line ɗinka. Gashi nan. Duk lokacin da ta zo ta, za ka ɗora ka bi ta. Duk lokacin da ta zo, za ka bi ta. Idan ta yi breaking, ka san ƙasa aka yo. Gashi nan ta yi breaking. Ta yi breaking. To ka san kasuwa ta koma ƙasa kenan, kuma gashi nan ta yi dropping, ta zube. Wannan shine. Sai ka ɗauko trend line, da zarar ta yi breaking, ka san ina aka koma, sai kawai ka zo ka ɗauko ka ɗora a nan biyun, a wayannan dungu guda biyu, daga nan da nan. To next time in dai har price bai passing wannan gurin ba, to ba za a koma uptrend ba. Ƙasa za a yi ta yi. Ina fata an fahimta. To shine. So inda mai tambaya sai yayi a group. Yes. So till we meet.
In the next tutorial.